Kai ta kai ga salafa, ko da shugabanni ne suka taɓa sunna fa, to ana barin barin da su. Hadisi cikin Sahih Bukhari, Ubada dan Samit yana Sham, sai aka zo wajen zakka, zakka kono. Sun sa ganin annabi ke cewa yake bayarwa. Sai Muawiya sai ce shi fa yana ganin idan aka ba da alkama rabin abin da manzo Allah yake ba ta isa. Kaga ijtihadi yayi. Ubada ya ce mishi a'a, ga yadda manzo Allah yake, ga yadda aka ce ayi, ko shi ko Abu Dharr ne ya ce to ba magana canzawa haka ɗin nan. Sai ya ce shi ba zai ce a to ni kuma zai zama garin da kake ba. Shi ma sahabi ne. Sai ya dawo ga sai na Umar, Umar ga abin da tadawa ne ke cewa ni ba zan sake zama a garin da yake ba. Umar ya ce ai duk garin da ba irin ka ya samu matsala, ka koma, amma shi ba khalifa ne akan ka ba, bai da iko akan ka. Ina fata an fahimci wannan abin. Haka Umar ɗin shi da kanshi ya kuɗu ba cewa sadaki yawa mata, na rage sadaki, sadaki kaza za a bayar. Kamar da na ganin a Najeriya wasu ƙauyuka suna wannan hukuncin, a ce an iyakance sadaki, ba ka idan maka iyakance sadaki. Umar ya gama kuɗu ba shi kenan, wata mata ce a ya za ka yi mana iyaka a sadaki bayan Allah ya ce babu iyaka? Nan da nan Umar a cikin jama'a ce eh, imra'atun asabat wa rajulun akhta, mace ta dace, namiji ya kuskure, to ku je ku yi amma ku sauƙaƙa. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. So wannan kaɗan daga ciki.